ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sharuwa, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin masallacin wannan makaranta mai albarka a nan garin Maradi. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimaka mana.
Amin.
Ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira.
Amin.
Muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun. Mun tsaya daidai aya ta 6 ko ta 7? Aya ta 7, inda Allah ya ce faman ibtagha wara dalika fa ulaika humul adun. Nan muka tsaya ko? Sai Allah ta'ala ya ci gaba da zano mu siffofin bayi masu imani. Allah ya ce walladina hum, kuma su ne waɗanda li amanatihim, game da amanoninsu, wa ahdihim, da kuma alkawarinsu, ra'un. Allah ya ce suna kiyayewa. Mana suna kiyaye alkawurra, suna kiyaye amanar da aka ba su riko, suna tsarewa, suna da kwaɗayin wato tsayuwa da amanar da aka ɗora musu da kuma alkawarin da suka yi da kuma zartar da haka ɗin. Wannan ya gama dukkan wato amanoni waɗanda suka ratayu a wuyoyin mutane, waɗanda suke haƙoƙin Allah ne subhanahu wata'ala da kuma waɗanda suke haƙoƙin bayi ne. Duka tsakaninmu da Allah akwai amana. Allah ce inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun gitto mun kawo amana akan sammai da ƙasai da duk wasu manyan halittu suka gaza, suka ƙi ɗaukar ta, suka ji tsoro, sai ɗan adam ya ɗauka. Wannan amana ta bauta ma Allah ce subhanahu wa ta'ala. Amana ce ta tsakaninmu da Allah. Duk wanda ya yi hankali a cikinmu to ba zai bauta ma kowa ba sai Allah. Amana ce tsakaninmu da Allah. To wannan aya ta shafi wannan amanar da ke tsakaninka da Allah, to ka kiyaye ta, ka tashi ka yi tsaye kaga ka zartar da wannan amanar da ke bisa wuyanka. Muna ganewa ko? To haka ma duk abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta ma wato akan bawan shi na amana, to wajibi ne mutum ya kiyaye. Mai imani na gaskiya wanda yake son ya rabauta da gidan aljanna, to yana riƙe wannan amana din, kuma yana kiyaye alkawari. Wajibi ne bawa ya kiyaye wannan amana, ya tsayi da ita tsayuwa cikakkiya. Haka ma amanonin da ke tsakaninmu, tsakanin mutum da mutum, tsakanin halittu, tsakanin 'yan adam, duk suna shiga cikin wannan amanar da Allah ta'ala yake yabon masu kiyaye ta. Kama amanar dukiya, a baka amana ta dukiya, mutum ya ɗauko ka ya sanya ka cikin dukiyar shi, ya ce ka tsare mai dukiya, ka yi mai tsaron dukiya, ka kula da wannan dukiya, ya buɗa ma kanti ko ya buɗa ma shago ko ya baka tsaron wani wurin ajiya abinci, ya ce ka kula mai da wannan. Ko ya baka amana gona, cewa yana so bana ya yi noma mai yawa ko ya noma madaidaici, shi kuma baya da lokaci, amma ga amana ya sa maka. To wannan amanan in ka ci ta sai Allah ya tambayi ka. Haka amana ta sirri, duk wanda ya baka sirri ya ce amana ce kakka gaya ma kowa, to wannan amanan wajibinka ka riƙe ta. Kakka yi zumuɗi, kakka ce in ba dan da wane ya ce sirri ne ba. Ta san wani haka yake, in ba dan da wane ya ce sirri ba ne ka.
Da ban haɗi ba, amma dai da Allah kaka gaya mu kowa. To in mutum ya baka sirri ya ce kakka gaya mu kowa, da Allah kaka gai. Amana ce, sai Allah ya tambaye ka yaya aka ya baka sirri kuma ka tona mai asiri. Saboda wajibi ne bawa ya kiyaye da waɗannan al'amura gaba ɗaya. Kuma wajibi ne bawa ya ba da da amanoni guda biyu da suke kan shi, amanar Allah da kuma amanar bayan Allah. Kuma Allah ta'ala ce inna Allah ya'murukum an tuwaddu lamanati ila ahliha. Allah yana horon ku da ku ba da amanoni ku maida su zuwa ga masu su. Wanda ya baka amana ka riƙe, addil amanata, manzo Allah ya ce ka ba da amana ila mani tamanaka, ya zuwa wanda ya baka amana. Wala takhun man khanaka, kada ka ci amanan wanda ya cuce ka. To haka ma alkawari da ke tsakaninmu ya shafi alkawarin da ke tsakaninmu da Allah subhanahu wataala da kuma alkawarin da ke tsakaninmu mu bayi. Su ne nauyin da mutum yake dora ma kanshi da yarjejeniya da kake kullawa tsakaninka da mutane. To duk wata yarjejeniya da kai wajibi ne ka cika ta, ka kiyaye ta. Wanda bawa ke kullawa tsakanin shi da mutane wajibi ne mutum ya kiyaye, kuma wajibi ne wannan alkawari da yarjejeniya a cika, kakka kara kakka raga. Haramun ne mutum ya yi sakaci ko ya wargi da wannan alkawari da ya tsakanin shi da mutane, ko kuma ka yi ko oho da wannan alkawarin ka ɗauke shi ba komi ba ne. Domin warware alkawari ba ɗabi'a mai imani ba ce ta da alkawari. Musulunci ya baka daman kai alkawari kaga abin ba zai yi ba, kafin lokaci ya yi ka warware. Saboda kaga abin ba yiwuwa sai kai da Allah wani alkawarin da muka yi da kai na yi tunani, na yi tunani, na hanga, na hango, abin nan ba zai yi ba gaskiya, gobe ba za a samu abin nan ba. Kai a tunani na ma gobe ma jibi ma ba za a same shi ba. To sai yaya? Kawai in dai ka yi haƙuri ka bari, in Allah ya yarda idan na samu abin ni zan kira ka da kaina. To ya yi kai ta ba mutum wahala. Abin da ya sa muke ba da wahala, ba mu da gaskiya cikin cika alkawarin, ba mu da gaskiya. Da muna da gaskiya da mun yi haka. In muna da gaskiya ba mu da halin abin, kenan bayani za mu. Amma rashin gaskiyanmu sai sa mu yi ta gudu. Sai ka kwarari dai wani lokacin da ka yi alkawari sai ka kashe waya, kuma inda za a samun ka sai ka ɓoye. Me yasa? Ka tsaya mutum ya iske ka in kana da gaskiya, ko kuma tun kayan ya zo ma ya sha wahala ka ce mai abin ba yiwa. Na ce da marice to da Allah ba yiwa sai dai ko gobe. Haushi kenan. An saka mutum na ta gudu. Wani wurin zaman shi ne, majalisar shi ce, da ya hango mutumin sai ya kwanci ce ku ce da Allah ba nan. Sai miƙe ƙawahon shi. To wannan ba ɗabi'a mumini ba ce. Gazawa kowa yana iya gazawa. Dan adam dama gashiyayye ne, ba cikakke ba ne. Ajizi ne dan adam. Saboda haka duk yayin da kaga baka ya cika alkawari saboda kana da gaskiya a cikin rishin cikawa, i magana, i bayani tun kafin lokaci yayi. Ka ba sai ka ba mutum wahala ba. Saboda haka wajibi ne Allah subhanahu wataala ya kira masu imani farkon suratu al-ma'ida. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Allah ya ce ku cika alƙawura. Wani wuri Allah ta'ala ya ce wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Allah subhanahu wataala ya ce ku cika alƙawari saboda alƙawari abin tambaya ne. Wa awfu bil ahdi idza ahadtum. Wani wuri Allah ya ce ku cika alƙawari in kuka yi alƙawari da mutane. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Saboda ka tada alkawari babu wani uzuri, babu wani hamzari, baya da kyawu, ba ɗabi'a ce ta mai imani ba. Gashi Allah yana gaya mu siffofin masu imani, yana cewa walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. To sai mu yi ƙoƙari mu ci gaba da kiyaye alkawura a tsakaninmu. Domin wannan shi yake nuna cikanmu kuma shi yake nuna cikan imaninmu. Bai da imani wanda baya cika alkawari. Manzo Allah ya ce la imana Liman la amanata lahu. Babu imani ga wanda baya da amana, bai cinye amana baya da imani. Wala imana liman la ahda lahu, babu imani ga wanda bai cika alkawali. Sakinan kaga imani bayan riƙewa ne ga zuciya, to kuma aiki ne, ɗabi'u ne, halaye ne masu kyau wanda ya kamata a ce musulmi yana da su. Allah ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayanin siffofin masu imani. Allah ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Kuma masu imani waɗanda suka samu babban rabo su ne waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Ma'ana suna dagewa, suna dawwama akan yin sallah, suna yin sallah cikin lokaci, kuma suna yin sallah da kiyaye ka'idodin sallah da sharuɗin sallah da shiga-shikan sallah, duk suna kiyayewa. Kenan ko ka yi sallah kan lokaci baka kiyaye dokoki da ka'idodi ba da ladubban sallah, to da sauranka. Muna ganewa ko? Yawwa. Tsarin kuma sallah ibada ce mai lokaci, ba a yin ta lokacin ta bai yi ba. Da ka yi ibada lokaci bai yi ba, gara ka bari har lokaci ya hita ba. Ya ba sallah ba a mata riga malam masallaci. Yawwa, sai dai ka jira in lokaci ya shigo. Kuma sallah tana da mataki-mataki, akwai farkonta, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. Idan kai farkon sallah, kai sallah farkon lokacinta, to ya fi kowane lokaci falala, ya fi kowane lokaci lada. Lokaci na yi kai sallah. Mai bi mai shine lokaci na biyu, haka na uku, na ƙarshe wanda dab da shigowar lokacin sallah, an kai sallah lokacin abin nan sallah ka yayi, saboda lokaci bai fita ba, amma ya zo ƙarshe. Sai dai wanda ya farko ya fi kalada akan kai da kai ƙarshe. Amma dai dukkan ku kun yi sallah, kowa in yayi sallah dan Allah to sallar shi karɓaɓɓiya ce. To ma an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne yafi falala da lada wurin Allah, manzo Allah ya ce as-salatu li waqtiha, in sallah farkon lokacinta. Saboda haka yin sallah farkon lokaci yana daga cikin abin da yake sa mutum ya samu lada a wurin Allah subhanahu wataala, cikakkiyar ladar sallah. To Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyi masu girma, Allah ya yabi masu sallah da cewa suna da natsuwa a cikin sallah. Ana son mumini idan ya yi tsaye gaban Allah subhanahu wataala ya samu natsuwa. Domin in ka fahimci sallah, to za ka fahimci cewa kana tsaye ne gaban Allah subhanahu wataala, Allah wanda ya fi kowa girma. Muna ganewa ko? Kuma Allah ta'ala farkon waɗannan ayoyi Allah ya yabi masu imani akan natsuwa, ƙarshen kuma ayoyin sai Allah ta'ala ya bisa akan kiyaye sallah. Domin bayan da za a yi al'amarin masu imani ya cika sai da al'amura guda biyu, sai da natsuwa a cikin sallah, sai da kuma mi dagewa da ɗorewa da kiyaye sallah. Kakka zamanto cikin mutanen da suke wasu salloli ba su wasu, kaga an yi ba yi ba kenan. Akwai mutanen da za ka ganin mutum yana wasu salloli ba ya wasu, ko kuma akwai lokacin da zai bar wasu salloli kuma shi kenan sun tafi baye, saboda bai ma duniya da shaidan. Dan baka yi sallah ba matsayinka na musulmi, me za ka yi? Sallah ita ce ibadar da mawadaci da talaka da sarki da talaka duk suna tarayya a cikinta, da mai shi da marashi, da wanda ya koshi da wanda yake jin yunwa, kowa sallah yake yi, ko ba haka ba? Babu wani wanda ke jin yunwa ya ce shi sai ya koshe ya sallah, domin ba ta da wahala. Gashi yau duk da azumin mu muka yi sallah da kishirwa da yunwa, ko ballantana kwanakin da ba na azumi ba, da yunwar da za ka ji ba ta kai yunwa azumi ba. Sau da ta yawan azumi ƙarshe ce, ƙishirwa azumi ita ma ƙarshe ce. Ko mun kake so ka ci wani abu ba yiwa, ko mun kake so ka sha wani abu ba yiwa. Amma in ba kwanakin azumi ba ne, in ka ji yunwa ta kai ma, kana ɗiba ruwa ka sha kuma ka ji sauƙi ko? To azumi babu wannan. Amma kuma duk da haka nan sai ka yi mi, Sai ka yi sallah. Shi ka ga ita sallah da ƙosashe da mai yunwa kowa na yin ta. Saboda ibada ce ta kowa, babu wani kowa ne. Allah ya samu dace. Amin. Saboda haka kenan dole ne mutum ya kiyaye sallah, kuma dole ne mutum ya kiyaye natsuwa a cikin sallah. Idan mutum baya natsuwa cikin sallah, to ya rage ladan shi a wurin Allah. Idan mutum kuma baya kiyaye sallah, akwai mutanen da ba su sallah sai lokaci ya fita. Kusan kullum haka rayuwar su take. Wanda za ganin baya azhar sai lokaci ya hita. Akwai wanda baya yin la'asar sai lokaci ya hita. Shi kullum sai bayan magariba yake la'asar. Akwai wanda kullum sai bayan la'asar yake azhar. Akwai wanda kullum sai da rana yake mi sallah asuba. Kuma dan wani tona asiri sai ga mutum ya taho masallaci. Kada Allah ya rawa ma asiri ba san ya aka yi ba, kuma sai ka yi Allah ka hito masallaci. Allah ya raba ma asiri sai ka yi zaman ka gida. Kai sallah ka ba wanda ya sani. Sallah dama ana zuwa masallaci a yi ta ne saboda a samu ladan jami'i. To tunda lokacin ta ya riga ya wuce, har rana ta hito ƙarfe 7:30 ko 8 ko 9. Kaga wani ma ya zo ya tsaye na da Allah ina ladan ya buɗa mai masallaci. Asuba zai. Kai zaman ka gida, kakka tuna ma kanka asiri. To akwai mutanen da suke da irin wannan, magariba ba su sai bayan isha'i. Isha'i ba su sai dare yayi. Duk shagalin duniya. Ga wadata Allah ya ma mutum, amma ba ya son ya tsaida wannan hada-hadar da ake yi, ya tsaida minti 10 ya ce jama'a ku jira in je in yi sallah. A'a, sai ya ji tsit, kawa ta ɗauka ba kowa wurin, sannan sai ya rai wurin sana'a shi ta yi sallah. Amma da za a ci gaba da haka har lokacin wata sallah ya zo kuma ya ta ba ya damuwa. Ko kaga wannan ba neman albarka yake ba. Mai neman albarka lokacin sallah na yi, in bai da farko ba zai yi tsakiya, zai yi ƙarshe. Ba na dai yana yi yana diba kan lokacin sallan nan ya wuce, ko da bai ta jam'i ba. Haka ya kamata. Ballantana kai da Allah ya ma gyaɗar dogo, kai da Allah ya mabudi na alheri, Allah ya sanya maka natsuwa. Kai ya kamata a ce kai ke ce ma mutane a je a yi sallah, ba mutane ke ce ma lokacin sallah ya ba, har sun hika natsuwa. Idan dukiya ba ta sanya ma natsuwar da za ka bauta ma Allah ba, ta zama bala'i gare ka. Duk daɗinta ba daɗi ba ne, wahala ce kawai. Allah ya kiyaye. To da haka sallah ibada ce mai girma. Kuna ganin siffofin bayan Allah nan na ƙwarai da su Allah ya fara da sallah, kuma Allah ya cika siffofinsu da bayanin sallah din. Alladhina hum fi salatihim khashi'una. Ƙarshe kuma Allah ya ce walladhina hum ala salawatihim yuhafizun. Haka Allah ta'ala ya fara da su a cikin Suratul Ma'arij. Illa al-musallin alladhina hum ala salatihim da'imun. Ƙarshe kuma Allah ya ce walladhina hum ala salatihim yuhafizun ulaika fi jannatin mukramun. Sallah tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Yin sallah alama ce ta imani, rashin yin sallah alama ce ta kafirce ma Allah. Haka dole ne mutum ya kiyaye ya zanki sallah, zanki bauta ma Allah subhanahu wataala, ka bar wasa da ibada ta sallah wadda Allah subhanahu wataala saboda girman sallah ba ga sai da aka aiko mala'ika Jibril aka ce ka zo ka taida shugaban halitta gaba ɗaya zuwa sama. Duk salloli, duk ibadodi duna ake yin su, amma sallah sai da aka tai saman sammai bakwai. Kadiba irin wahalar da aka sha. Tahiya ce ta dubban shekaru, amma aka yi ta cikin dare guda. Aka je aka ba manzan Allah sallah, ka kawo ma bayina sallah. Waɗannan salloli guda biyar su yi su kullum su bar wasa da su. Kadiba ka gani muhimmancin sallah ba yasa aka yi haka ba. Kuma muhimmancin sallah yasa duk shika-shikan musulunci gaba ɗaya ita tun ana Makka ake yin ta. Su kuma duk sai da aka zawo Madina sa'an aka fara su. Amma ita gaba ɗaya tun ana Makka ake yin sallah. Abin da yake nuna maka muhimmancin sallah a cikin rayuwa. Sai Allah ta'ala ce ula'ika, Humul warithuna, waɗannan waɗanda Allah ya haɗa maka waɗannan siffofi nasu, su ne masu gado. Me suke gado? Allah ya ce alladhina yarithuna alfirdausa, su ne waɗanda suke gadon firdaus. Firdaus so biyu Allah yana faɗin ta cikin Qur'ani, a nan wurin da kuma ƙarshen suratul Kahf. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. To Allah ya ce su ne waɗanda suke gadon alfirdaus. Me firdaus? Shine ƙololuwa aljanna, saman aljanna, ƙarshe, matsayi na ƙarshe na aljanna shine firdaus. Mafificin wuri a cikin aljanna, mafi daraja, mafi falalan wuri, za su gaje shi. Ashe kaga waɗannan siffofi duk wanda ya cika su, to Allah ta'ala zai saka mai da jannatul firdausi. Allah zai saka mai da aljanna mafi dacewa, mafi cancanta, mafi ɗaukaka. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku roƙon Allah aljanna, ku roƙe firdaus al'ala, ku ce Allah ya ba ku firdaus. Domin aljanna kala kala ce, hawa hawa ce, amma dukkan ta mai daɗi ce. Kowace cikinta mai daɗi ce, babu aljanna marar daɗi. To amma hawa hawa ce, matsayi matsayi ce, masauki masauki ce, ko ba haka ba? Yawwa. Kamar yadda kasan duniya, duniya ma gari guda ake zanna, amma yawwa wata unguwa ta yi wata. Musamman ƙasashe waɗanda suka ci gaba. Ƙasashe waɗanda suka ci gaba za ka samu akwai unguwar da ba a gina mata wani gida in ba etaji ba, sai bene. Doka ce, inda za ka zanna nan goto etaji za ka. Kamar Sudan, Khartoum, akwai wata unguwa sunanta Al'amarat, ba komi cikinta sai benaye. Ba gidan da yake ba bene ba ne, in ma daga hawan ɗaya abin da ya tafi. Doka ce, ba ka zuwa ka yi gida haka nan kawai. Babban unguwa ce, tsakiyar gari take, unguwa ce ta 'yan bariki. In ba yin shekarun nan ba, da can ko masallatai babu ciki, sai dai mutanen unguwa masu kishi su dan haɗu gidan wani mai ƙoƙari a cikin zazan ki sallah. Kamar kewayen konsila ta Nijar, duk kewayenmu nan kaɗai ke da masallaci cikinta, duk mutane nan suke zuwa su yi sallah ciki. Cikin unguwa ɗin ta Al'amarat nan konsila ta Nijar take, nan kaɗai ke da masallaci. Kana iya tafiya daga nan zuwa kusan kasuwa baka ga masallaci ba, saboda bariki ce kawai. To kaga duk kuma akwai unguwanni waɗanda su ma dai zaka gansu ga su nan da ka'idodinsu, duk wanda ka gani ciki to mawadaci, saboda sayan hilin ma sai ka gina gida 10 cikin wata unguwa da kuɗin hilin. To kaga ai talaka da ke haya ina shi ina maganar sayan wuri wurin. Shi yana ma haya, ban ma da gidan kanshi, unguwar karama da yake ma haya yake, ballantana shi ce ya sai gida. To da kaga a duniya wato hawa hawa ne cikin gari, to aljanna ma haka ne. Ne daidai shagalinka daidai matsayinka aljanna, sai dai shagalinka na ibada nake magana. Oh. Allah ta'ala ya ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun. Yan aljanna yau suna cikin shagali, suna cikin hidima da hada-hada da kai komo da jin daɗi da farin ciki, suna ta cin kayan daɗi. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. To sadaka shi ma haraka addinin musulunci haka ne. Akwai mutumin da na fulfili kullun na yi ne sai ya yi su, kullun addu'o'i sai ya yi, kullun sai ya yi salati, kullun sai ya karatun Qur'ani.
Kullum sai ya je ziyarar mara lafiya, kullum. Kullum da safe da ya yi sallah asuba ya ƙara addu'a, sai ga gangara likita, kuma ya bi ɗaki ɗaki, shiga nan ya hita, ya shiga nan ya hita, ya shiga, duk sai ya shiga ɗakunan likita gaba ɗaya. Gobe ma haka nan, kaga bai ba, baya da lafiya ko ya tafiya. To ka yi da shi wanda baya zuwa likita sai in ta kama shi. Kuma in ya je in ta kama shi, wanda ya je gani kada yake gaida, ya jiki ne, duka mutane zai ƙyale su, sun zama ɗaya. Akwai wanda kullum sai ya yi sadaka, kullum sai ya yi sadaka, ko ta abinci, ko ta kosai, ko ta sukari, ko ta waina, ko ta kuɗi. Wani kuma ba ya sai daɗe bai ba, kullum baki aljihun shi tsoke ki su zama ɗaya. To haka addinin musulunci yake. Wani dilitarin sai ya yi azumi da Alhamis, wani kuma daga azumi na Ramadan sai azumin Ramadan. Ai duka daidai da abu ne mai kyau, sai dai wani ya ɗara wani, amma da abubuwa ne masu kyau. Waɗanda na bulbuli ne suke sa ka ƙara samun kusanci da matsayi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala ya ce za su gaji wannan aljanna ɗin. Me yasa? Saboda sun siffantu da siffofi na alkhairi mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi matsayin siffofi. Ma'ana dukkan aljanna Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su. Duk aljanna su Allah, duka Allah zai ba su gidan aljanna gaba ɗaya. Kuma duk mumine gaba ɗaya akan darajojinsu yan aljanna ne, akan matsayinsu duk yadda suka yi tserewa wani ya fi wani, dukkan su za su shiga cikin aljanna. Allah ya ce hum fiya khalidun, su kuma wato masu dawwama ne a cikinta. Ma'ana ba za su tashi daga aljanna ba. Ba a tashi aljanna, ba a tashi a sake wuri. Shekaru shekaru kuma za a yi da yawa, miliyoyin shekaru, ba iyaka, ba ranar hita, amma ba za ka tashi ba, kana nan. Saboda ba abin da za yi tsufa, kai ma ba za ka tsufa ba. Allah ya ce khalidina fiya la yabghuna anha hiwala, ba su neman su tashi daga aljanna su koma wani wuri, saboda irin yadda kake so ne. Ka san duniya ba yadda kake so ne kake zanne cikin ta ba. Ko ka yadda kake so kuma sai ka ga wani wanda ya hina ka. Ka gani in akwai hali kuma sai ka ce irin shi kake so, ka gani har yanzu baka samu irin naka ba. To kuma haka za ka yi ta wahala, kai ta kashin kuɗi. Don ka yi abu dukkan shi shekara 5 sai ka ga ya tsufa, da wani ya zo ya yi wani sabo ba irin naka ba, sai ka ga kawai naka ya hita daga ranka, sai ka koma ga irin nashi. Kuma kayan wani lokaci kuma ya tsufa haka. Amma aljannan haka baka yi ta shi kenan, ba ta tsuwa, ba ta kokewa, ba ta yin dauda. Aljanna ba ya raba banda ta za zo su karkare ma gida su bata mashi, ko zo su ma rubutu da gawayi ga gidanka. Babu su, ba wannan yaran mabannata. Su ma gidansu da akwai komi. Allah ya kiyaye. Saboda ba a tashi daga aljanna, kuma ba a neman musanya wuri cikin aljanna, kana nan a cikinta. Me yasa? Saboda aljanna tana cike da ni'imomi. Abin da kake so gidanka akwai. Kai dai kana sa abin ko, to Allah ya baka shi. Komai kake so. Ginin gidan kake so, ginin ɗakunan, manyan ɗakunan, gadaje, kujeru, tafuffuka, da abin da kake so kana da shi. Lahum fiya ma yasha'una khalidina. Allah ya ce suna da duk abin da suka so a cikin aljanna, kuma za su dawoma a ciki. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Wannan ya kasance alkawari ne da za a tambayi Allah akan shi. Shi kuma Allah bai tada alkawari. Alkawarin Allah gaskiya ne, kuma Allah yana cika alkawarinsa. To da haka aljanna tana cike da nemomi, tana cike da abin da ba tare da gurɓacewa ba, ba tare da lalacewa wannan ni'imar ba. Ni'imar aljanna ba ta gurɓa, babu wani abu da yake riɓewa. Domin da abin da ke cikin cin amfanin shi kake.
Ba a aje shi kai ta ajiya har ya kai ya rube ya lalace. To abin da yake naka ne ko to za ka yi amfani da abinka duk lokacin da ka so. Saboda dai bayanin aljanna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dunkule mana shi, yace fiya ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai abin da zuciya bata taba tunani ba, akwai abin da kunne bai taba shi ba. Yasa Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gyara. Lada a kira sallah.